الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. ويقول بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ويقول وأما الزبد فيذهب جفاء. نعم، من فضل ربي، ليس بحولنا ولا بقوتنا ولا بشجاعتنا ولا بكثرة علمنا ولا بفصاحتنا في الخطابة، ولكنها السنة تشق طريقها، ونحن نمشي بعدها هكذا كالذي يعشم، نمشي بعدها وهي تسبقنا إلى القرى، تسبقنا إلى المدن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yanwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna rana ce ta Litinin, 7 ga watan Al-Muharram, a hijira na da shekara 1443, wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 16 ga watan 8, wato 16 ga watan 8, wanda shine August kenan, shekara ta 2021 miladiya. Mun fara magana akan bid'o'in da ake yi a cikin shekara, wanda tsayuwa da muka yi a nan ta ɗaya mun yi bayani akan bid'ar yin murna da shigar sabuwar shekara ta hijira. Sannan kuma muka yi alkawari insha Allah ta'ala za mu dawo mu ci gaba da yin bayanai akan bid'o'in da ake yi a cikin wannan ainihin wata na a cikin wannan shekara ta musulunci. Yau za mu yi magana ne insha Allah ta'ala akan bid'a guda biyu da ake yi a cikin wannan wata na al-Muharram, wanda shine bid'a na nuna bakin ciki a cikin wata na al-Muharram kenan, 10 ga watan al-Muharram, ranar Ashura, sa'annan kuma da bid'a ta yin farin ciki da kuma yin cika ciki da munasabar wannan rana dai ta 10 ga ainihin wata, 10 ga wata na al-Muharram, wanda shine bid'a ta cika ciki. Sannan kuma mu bayanin menene asalin wayannan bid'o'i guda biyu. To a farko dai abin da ya tabbata a cikin wannan rana ta Ashura shine yin azumi. Abin da ya tabbata a cikin wannan rana ta Ashura Shine yin azumi, kamar yadda aka rawaito daga hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukaki ya ƙara yadda gare su, yake cewa hina sama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawm Ashura, a lokacin da Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya azimci ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, kuma yayi umarnin cewa musulmai su yi azumin wannan rana ta Ashura. Qalu, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara, lalle hakika wannan rana ce wacce Yahudawa da kuma Nasara suke girmamawa. Wannan rana ta Ashura rana ce da Yahudawa da kuma Nasara suke girmamawa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana daga cikin cikar shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ina saba wa arna gabaki ɗayan su, na daga cikin Ahlul kitabi da kuma waɗanda suka kasance mushrikai. To sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wannan rana ce wacce Yahudawa da Nasara suke girmamawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, fa idza kana al'amul muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi'. Nabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan muka kai baɗi, in Allah ya yarda, za mu azumin rana ta ainihin tara. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa idan Allah Maɗaukaki ya kai mu baɗi, za mu yi azumin 9 ga wata. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane motsi nasa na addini da ma na rayuwa yana sabawa waɗanda suka kasance arna. Saboda haka yana daga cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin tafarki madaidaici ya kasance a addinin ka da rayuwarka kana sabawa kafirai. Amma yanzu abun bakin ciki sai ka ga musulmi ana ce da shi Messi, Messi kuma ba Yahudi ne. Messi ba Yahudi yana daga cikin mutanen da suka fi kowa kiyayya ga addinin musulunci. Allah Maɗaukaki ya yi bayani a wajaje mabambanta na Alƙur'ani cewa Yahudawa ba mutanen kirki ba ne, sun yaƙi annabawan Allah, sun ƙaryata manzannin Allah, sannan kuma amma kuma sai ka ga mutane musulmai a wannan zamanin musamman, sai ga mutum da ya wuce asali watakila sunan shi Abdullahi ko Muhammad, amma sai ka ga ana ce da shi Messi, ko kuma ana kiran shi ɗaya daga cikin sunayen kafirai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ga shi dai ibada yayi da yayi azumin rana ta Ashura, sai sahabbai radiyallahu anhum suka gaya masa cewa lalle hakika wannan rana ce da Yahudawa, Nasara da kuma Yahudawa da kuma Nasara suke girmama ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in Allah ya da za mu yi a ainihin za mu azumci rana ta 9 ga wata. Kaga ya saba wa ainihin Ahlul kitabi kenan. Allah maɗaukaki ya datar da mu. Saboda haka abin da yake sunna, abin da yake addini, abin da yake tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a rana ta Ashura ayi azumi. Sannan kuma akwai abu guda biyu da muka ce za mu yi magana a kansu, shine abu na ɗaya shine nuna bakin ciki da 'yan Shi'a maguzawa suka ainihin suke bayyanawa a cikin wannan rana ta 10 ga wata. 'Yan Shi'a su ne suka kashe Hussein radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manufa, ɗaya daga cikin jagororin matasa na gidan aljanna, da shaidar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa da Al-Hasan da Al-Husayn su ne sayyida shababi ahli aljanna. To 'yan Shi'a suka yaudare wannan bawan Allah, suka ja shi da shi da wasu daga cikin Ahlul Baiti, suka kai su wani waje da aka yaudare su, aka kashe su, aka yi musu yanka. To kuma sai daga baya kuma 'yan Shi'a suka zo wai suna nuna ainihin jimami akan wannan abu. Manufa 'yan Shi'a sun yi amai sun lashe Sun kashe jikan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Allah ya la'ance su. Sa'annan kuma daga baya sai suka zo wai suna ainihin nuna jimami akan wannan aiki da suka yi. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yana cewa a cikin, kamar yadda ya zo a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, mujalladi na 2, shafi na 322 zuwa na 323, yake cewa wasara ash-shaytanu bisababi qatl al-Husaini radiyallahu anhu yuhdithu lin-nasi bid'atayn. Sai shedan ta sababiyar kashe al-Husayn, Allah ya kare da gare shi, sai ya ainihin kirkira wa mutane bid'o'i guda biyu: bid'atul huzni wan nawhi yawm Ashura, shine ainihin bid'a ta ainihin bayyana bakin ciki. Za ku ga 'yan Shi'a suna sanya baƙaƙen riguna, suna bin tituna, suna zagin a uwar muminai Aisha radiyallahu anha da kuma Hafsa, Allah ya kare da gare ta, da kuma wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu anhu da Umar, da kuma waɗanda ba a rasa ba cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sai shedan ya zo musu da wannan bid'a ta bayyana bakin ciki a ranar Ashura kenan, yake cewa da kuma ainihin birari a wannan rana, min al-latami was-surahi wal-buka wal-atash, na daga marin ainihin kumatu. Za ga 'yan Shi'a suna tafiya suna marin kumatunsu, ko kuma suna dukan kirjinsu, ko kuma suna tsatsaga jikinsu, a inda aƙida ta yi ƙarfi kenan sosai, ba irin na nan ba 'yan Najeriya wanda suke tausayin jikunansu. To almuhim, shedan ya ainihin kawo musu wannan bid'a ta nuna wannan ainihin alhini ta waɗannan hanyoyi, ta hanyar marin fuskarsu da kuma birari da kuma yin koke-koke da kuma kasancewa cikin kishi. Sai mutum ya kishan ruwa, ai yau ne aka kashe Usaini, kuma da za a kashe shi ba a bashi ya sha ruwa ba. Saboda haka duk wani masoyin Ahlul Baiti ya kasance a wannan rana shi ma yana ainihin cikin kishi, cikin kishirwa, wanda kuma asali su ne suka kashe wannan bawan Allah, wannan daga cikin manya-manyan waliyan Allah, Allah Maɗaukaki ya kare yadda gare shi. Malam ya ci gaba da cewa wal atashi wa insha'il marafi wa ma yufdi ila dhalika min sabbi salaf wa la'nihim. Haka kuma da kuma ainihin a kirkiran waƙe-waƙe da 'yan Shi'a suke yi, suna tafiya suna waƙe-waƙe, suna zagin as-salaf, suna zagin magabata na ƙwarai. Jagororin magabata na ƙwarai su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba su tsira daga harshen 'yan Shi'a ba. Shi yasa baya halasta dan uwa musulmi kai abota da dan Shi'a. Idan aka ce wannan ina zagin mahaifinka, ina ci masa mutunci, ina cewa mahaifiyarka mazinaciya ce, ta haife ka a cikin akan gado na zina, na tabbata wannan mutumin ba zai kasance masoyinka ba, ko kuma ya zama shine abokinka, ko kuma wanda kuke mu'amala da shi, wanda in ya haihu sai ka je wai ana barka, idan aka yi mai mutuwa sai ka je wai to Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan dan Shi'a mai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, la haula wala quwwata illa billah. To sai ka ga mutane suna aikata irin wayannan ababe wayanda ba daidai ba ne. To yana daga cikin aqidar yan Shi'a da suke bayyanawa a cikin wannan rana ta Ashura shine suna zagin as-salaf, suna zagin magabata na ƙwarai, kamar yadda Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya ambata, wa la'nihim, da kuma ainihin la'antarsu, wa idkhali man la dhanba lahu ma'a dhawi adh-dhunub, da kuma shigar da wanda ba shi da ainihin laifi tare da ma'abota wannan laifin. Sai ce ai wane ne yayi kaza, sai abu kaza ya auku, sai wane ma yayi kaza, sai wane suke cewa wai Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya bararwa Fatima radiyallahu anha, ya barar mata da ciki. To duka waɗannan labarai ne na ƙarerai da 'yan Shi'a suke kirkiran su, suna karantawa kuma suna yin kuka. Akwai wani bidiyo da ake yadawa, za ga wani daga cikin malaman Shi'a yana faɗan irin wayannan ƙarerai, sai ga yayi maza ya ɗane saman fanka tana juyawa da shi. Wai duk wannan yana nuna cewa baƙin ciki yake yi. Wani kuma yana dukan kanshi, yana cire rawaninsa, yana wa kansa tafi, duka wai domin su nuna cewa wai su ainihin masu son Ahlul Baiti ne.
Radiyallahu ta'ala anhum. Daga yayin Malam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya yi bayanai masu tsayi akan wannan, amma dai almuhim mun yi bayani akan cewa wannan yana daga cikin bidiyoyi da ake yi wanda kuma sun saba wa shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ranar Ashura babu wani bakin ciki, sannan kuma babu wani farin ciki da ake yi a wannan rana ta Ashura. Abin da ke sunna shine mutum yayi azumi na wannan rana ta Ashura, in Allah ya bashi dama ya hada da rana ta Tasu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya raya mu zuwa baɗi za mu ainihin aikata haka. Sa'annan a cikin wannan rana akwai aikin da mutanen da suke ainihin sabawa 'yan Shi'a a cikin wannan aiki, shine sai kasance ana kiransu annawasib. Su kuma annawasib asalinsu khawarijawa ne, manufa 'yan boko haramun ne. Su kuma suna munna saboda an kashe Ahlul Baiti, saboda an kashe Al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Sai kasance a wannan rana suna sanya kaya masu kyau, su kuma 'yan Shi'a suna sanya kaya masu duhu. To su kuma nawasib sai suka kasance suna sanya kaya masu kyau, sannan kuma suna ajiye nama tun na sallah, sai su ajiye shi suna shanyawa, saboda idan rana ta a ainihin Ashura ta zo sai a fito da shi, sai a ci shi a wannan rana. Sannan kuma suna faɗaɗa wa iyali a wannan rana, ana kawo abinci da yawa. Almuhim, bid'a da aka fi sani da cika ciki a ƙasar Hausa. To wannan bid'a ta cika ciki ta samo asali ne daga waɗanda suke kiyayya ga Ahlul Baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayan Shi'a suke amfani da wannan, sai su riƙa jifan ku suna cewa ai ku nawasib ne, manufa suna cewa ku nasibawa ne, saboda mene? Kuna aikata abin da nasibawa suke aikatawa. Saboda haka idan mun gane wannan, kamar yadda ba ma zagin sa Abubakar radiyallahu anhu, sannan kuma ba ma ainihin la'antar su, haka kuma kada mu yi musharaka da nasibawa 'yan boko haramun wajen a ainihin nuna wannan bid'a da ake ta cika ciki a rana ta Ashura kenan. Ina ga lokaci ya ja, insha Allah ta'ala sai mu dakata nan. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kusur Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.